أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da wato bayanai akan mafarkin albasa. Wato da yawa ana yin maganar mafarkinta. To akwai bayanai da take ɗauke da su, wato na alkhairi, duk da ƴan kaɗan ne. Akwai kuma wato akasin haka. Saboda haka malaman fassarar mafarki suna faɗa cewar mafi yawa fassarar mafarkin albasa da na tafarnuwa ba su da bambanci. Sai ba su da bambanci. Da abin da tafarnuwa take ɗauka a fassara da ma'ana, to albasa ma tana ɗauka. Saboda haka kuma abin da suka ce, shi mafarkin albasa baya cikin mafarkai masu kyau sai a wasu ƴan halaye kaɗan. Da yawa ita albasa tana nuni a bisa munafunci da yaudara. Galibi albasa tana nuni a bisa munafunci da yaudara. Kai suka ce har mafarkin tafarnuwa ma yakan fi mafarkin wato albasa alkhairi kenan da wato amfani. Ibnu Sirina rahimahullah ya ce mafarkin albasa ba a son sa, abin ƙi ne, domin Yahudawa sun nemi albasa. Gashi akwai abin da yafi albasa ɗin alheri a wajen su, shine almannu wassalwa da Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, amma suka ce a'a, ai su shi suke so. Me Allah ya ba su amsa? Sai ya ce atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Yanzu za ku musanya abin da yake mafi koma baya da abin da ke yafi alkhairi. Wannan ayar ta nuna kenan mafarkin zuma alkhairi ne, zuma alkhairi ce, kuma ta nuna cewar albasa wato koma baya ce, tana can ƙasa, ba abu ne mai daraja ba, ba abu ne mai kima ba. Saboda haka kenan albasa a wannan ayar ta nuna abin ƙi ne a mafarki. Ibnu Sirina ya ƙara cewa albasa takan iya yin nuni a bisa dukiya idan akwai wasu shaidu a mafarkin da suke nuni a bisa hakan, kamar yadda kwanson albasa, wannan ɓawon nata, yake nuni a bisa munafunci, yakan nuni a bisa yin fadanci don samun wata buƙata gurin wani mutum. Tamalluk wato fadanci kenan don samun wata buƙata. Ya la'alla idan ka ga ɓawonta ko ka ga kana cire ɓawon, wala Allah wani zai zo ya yaudare ka ne don ya samu wata buƙata, imma ta hanyar yi maka fadanci, imma ta hanyar wato yin munafunci. Ya zo da munafunci da gulma don ya sami wata buƙata. Kaga kenan in kai mafarkin kamar ana gargaɗin ka kenan kayi hattara. Wannan shine abin da Ibnu Sirina ya faɗa dangane da mafarkin albasa. Shehun Nabulisi shi ma yana da nasa bayanan na mafarkin albasa. Kafin nan, kwana kusan 3 waya tana kashe, to ayi afuwa, wato wasu manyan maulidai ne wanda suka shafe ni suke a jere ɗin nan, dan haka ba halin da za a amsa waya. Amma da zarar mun kammala, zan buɗe layi, za a ci gaba kamar lokutan da aka saba samu na. Yau muna 30 ga watan Oktoba 2022 kenan.
Saboda haka maulidai ne muke da su kusan guda uku a jere, shi yasa ba hali sai na kashe wayan. A ɗan yi haƙuri, da zarar mun kammala za a koma kiran nan ƙarfe 2 zuwa 4 na la'asar, sai kuma 10 zuwa 12. Na san ana ta kira waya tana kashe, to wannan shine dalili. Shehun Nabilisi ya ce wato albasa yakan iya nuni a bisa wato damuwa ga mara lafiya. Ga mara lafiya ba a so yayi mafarkin albasa. An fi son mara lafiya yayi mafarkin tafarnuwa. Cin albasa ɗan kaɗan shima ba a so mamaci yayi mafarki yana cin albasa kaɗan. Amma ci da yawa mara lafiya, to in yayi mafarki yana cin albasa da yawa, to suna nuni a bisa waraka ce. Albasa takan iya nuni a bisa arziki, amma wanda yake da shubuha, akwai rikici a ciki, ko kuma wani makirci, ko kuma dukiya da zata zo wa kai da kai mafarkin zata zo maka amma ta hanyar maƙarƙashiya. Ta hanyar maƙarƙashiya. Ƴan halaye kaɗan wanda mafarkin albasa yake zamowa mai kyau shine kai mafarki da ita a lokacin kana tafiya. Kayi tafiya ko zaka yi tafiya sai kayi mafarkin albasa, wannan yana nuni insha Allah wannan tafiya za a je ta lafiya a dawo lafiya. Idan kuma tafiyar kasuwanci ne, to akwai gagarumar riba a cikin ta. Akwai gagarumar riba a cikin ta. Kamar yadda mafarkin albasa ba tare da ci ba to yafi kyau daga kai mafarkin kana ci. An fi so dai ka ganta baka ci ba, to yafi kyau. Saboda haka har ila yau albasa musamman aka yanka ta tana tururin nan, tana sa hawaye tana waye, to suka ce lallai akwai wani ɓoyayyen lamari da zai bayyana. Ɓoyayyen lamarin nan kuma ƙarshe ya zama ba zai zama mai daɗi ba a rai. To akwai bayanai da yawa kamar yadda dai sukan nuna cewa albasar takan iya zamowa dukiya ƴar kaɗan tare da shan wahala sosai, amma dai dukiya halal ne, takan iya ɗaukan haka. Dukiya ce ba yawa zata zo, amma kuma sai an sha wahala, sai an sha fama sosai, amma dai dukiyan ta halal ne. Har ila yau akwai bayanai da yawa dangane da ita. Saboda haka nan gaba insha Allah mun samu fursa za mu ƙara fito da bayanai akan ta insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dacar da mu. Ma'assalam.